Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba. Kashi na 13 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sadiya matar kawu ce ta ce kowane irin miji Balaraba za ta aura, tun mulkinsa da dukiyar shi gami da nasabar shi. Wanta na baki sake hana abin da Ubangiji ya tsara a kanta ba. Balaraba dai ta zama murucin kan dutse, bakin cikin ku babu inda za shi a kanta. Kuka nan tana ta sa har da fiyatar majina ta ce, ni kike wa rashin kunya Sadiya, har kina ƙoƙarin zagi na tsofai tsofe da ni. Uwa ce ta taɓe baki gami da cewa munafurci dai dodo yakan ci me shi. Ehe, ai gashi nan ke da kika ɗaure mata gindi tana ƙoƙarin zagin ki. Gaskiya na ji daɗin wannan abu. Sadiya matar kawu ɗakinta ta shige ta ce, gaskiya ce ba kya so Lantana, kuma dole in faɗa miki. Ganin nacin da Walidi yake mata yake karewa ya sa ta miƙewa tsaye. Har yanzu tana cikin hijabi ɗinta har ƙasa. Ta kalle shi gami da cewa mu je shikenan sai ka sakar min mara. Walidi ne ya washe baki gami da cewa yauwa matar manya. Ai yanzu kin zama kadara a gidan nan, ba irin su waɗancan 'yan iskan ba. Yana sane ya faɗa da ƙarfi don Shamsiya ta ji. Aiko ta ji shi yana fitowa ta dinga zaginsa tana haɗawa da Balarabar. Shiru kawai Balarabar ta yi mata. Shi kuwa Walidi kallon ta ya shekeke ya ce, mahaukaciya kawai, a haka za ku kare sheguyan iska kawai. Da gudu Shamsiya ta bi shi tana zagin shi kamar wata 'yar maguzawa. Balaraba ce ta saurin kaucewa ta bata hanya tana mamakin ta. Tamkar wata dabba haka take ganin Shamsiya, san ba ta da nutsuwa balle kuma kamun kai. Tuni Walidi ya fice daga gidan, sai ta tsaya a bakin ƙofar gidan tana kallon shi yana tsaye can kusa da Madubu. Ai kuwa ta dinga kurma mishi zagi babu ji babu gani. Sai da ta mai isar ta sannan ta juya ta koma cikin gidan. Tana jan ƙafarta suka ci karo da Balaraba tana ƙoƙarin fitowa. Kaucewa ta ta bata hanya a karo na biyu. Ganin tana neman bangaje ta, ta tsaya ta nema ta wani irin kallon banza. Ta ce haka zaki kare karuwa kawai. Murmushi Balaraba ce kawai ta raba gefenta ta wuce ta bar ta tsaye a gurin tana cizon yatsa. Ta so ta kula ta su yi kokawa kamar yadda suka saba shekarun baya da suka wuce. Can gefe ta hango Walidi tsaye da wani mutum a tsaye, saboda haka kai tsaye da suke ta nufa cikin nutsuwa. Tunda ya fito ya nemi nutsuwar shi ya rasa har sai da Walidi ya fuskanta ya yi saurin waiwayawa yana kallon bayan shi sai ya ga Balaraba. Washe baki ya ce, yallaɓai dama na ce maka yanzu za ta fito. Fuska a sake Modibo ya ce, na gode abokina. Hannu ya mika masa, Walidi ya saurin mika mishi na suka yi musabaha. Yana mamakin mugun sauƙin kai irin na mutumin. Tun kafin ta karaso ta fahimci Yusuf ne, ɗan Anaci, sunan da ta sa mishi kenan, san bata taɓa zaton zai nemi gidansu ba. Lalle ta yadda yana son ta da gaskiya kamar yadda yake faɗa. Fuskar ta babu yabo babu fallasa ta karasa gurin Walidi ya yi saurin wucewa yana faɗin, yallaɓai ya sauka lafiya, mun gode sosai. Hannu kawai Modibo ya daga mishi, tun ya rasa nutsuwar shi dalilin fitowar mutuniyar tashi. A nutse ta gaida shi ya amsa yana mata wani kayataccen murmushi. Ya aka ka kawo kanka gidanmu? Kai tsaye ta mishi wannan tambayar. Murmushi ne ɗauke a fuskarsa ya ce, ke kin ɗauka sanda nake miki na gaibu ne? Da inda kike zan bi ki, wannan shine soyayyar gaskiya. Murmushi ne a kwance a ƙayatacciyar fuskarta. Ta ce gaskiya kan yau na yarda da kai 100%. Wani daɗi gami da farin ciki ne suke ratsa zuciyar Modibo. Jin abin da ta ce, san bai yi tunanin zai shawo kanta da wuri haka ba. Alhamdulillah Gimbiya ta, yau ranar farin ciki ce a gurina. Na gode da tarbar da kika yi min. Shiru kawai tai tana sakar mishi murmushi mai ƙayatarwa. Gyaran murya yana kallon ta ya ce tare muke da ɗan uwana kuma abokina. Amini na yana can cikin mota, ki zo mu je ku gaisa da shi. Wani irin kallo Balaraba ta mishi ta ce kamar ya in zo mu je mu gaisa? Shi bai isa ya zo nan ɗin ba kamar yadda ka zo har sai an bi shi inda yake. Ansa ya ce mutumin na ne akwai tsirfa baya son hayaniya.
Kin ga yanayin unguwar taku. Ya ƙara shi magana yana son ɓoye mata abin da yake gaskiya. Dan a zahirin gaskiya ba zai iya fitowa ya faɗa mata kyankyami ne ya hana shi zuwa inda take ba. Shiru ta yi tana nazari a cikin zuciyarta. A yanzu Modibo ya wuce wulakanci a gurinta. Mutumin da ya tako ya zo har inda take duk da tarin arzikin da yake da shi, ita san bata san yana da alaka da sarauta ba tunda bai taɓa faɗa mata ba. Wannan dalilin ne kawai zai sa ta je har inda abokin sa yake su gaisa kamar yadda ya faɗa ɗin. Baya ga haka kuwa bai isa ta taka ta je har inda yake ba. A natse ta kalli Modibo ta ce mu je kawai, amma fa saboda darajar kaza ne har mu gaisa da shi, don gaskiya ni babu wani malukin da zai nuna isa da mulki idan ba mahalicci na ba. Fuskar shi a sake ya ce godiya nake gimbiya. Gimbiya ta a gidan Modibo. Murmushi ce tana wani fari da ido suka jera a tare suna hira cikin fahimtar juna. 'Yan yaran da Balaraba take raba naira 5-5 kullum za ta fita su ne zaune bakin hanya suna ta wasa duk da dare ne kuma babu wadataccen haske, amma sai suka gane ta. Nan suka ruɗe suna la'anti Balaraba a dawo lafiya. Allah ya sa Balaraba ta bi tana amsawa babu kyara ballantana hantara. Wata katuwar mota ta ga sun nufa, ga wani mutum tsaye a jikinta. Jikinsa sanye da wasu jajayen kaya irin na gidan sarauta. Cikin mamaki ta dinga bin Modibo a nitse, san babu wata fargaba tare da ita. Sarki yana zaune cikin mota yana danne-danne cikin waya, ran shi yayi mugun ɓaci. Ganin yadda Modibo ya bawa banza ajiyar shi, yana can yana zance da budurwarsa ya manta tare suke. Wato dama dan ya wulaƙanta shi ne yasa ya zo ya takura mishi, dole sai ya yi mishi rakiya. Dole ya nuna mishi ɓacin ransa, dan ba zai yi zaman banza cikin mota ba sai ka ce mara abin yi. Ƙoƙarin buɗe motar ya ji ana yi, sai ya gyara zama a nitse ya sanya hannun shi ya buɗe motar ta ciki, saboda ya sanya mata security. Dole sai shi ne zai buɗe. Shan kunu ya domin ya san Modibo ne. Yana buɗe motar kawai ya ɗauke kansa ya mayar da hankalin shi kan wayar da ke hannun shi. Balaraba na tsaye a bayan Modibo duk ta ga abin da ya yi. So take ta kalli fuskarsa sosai, babu haske sai hasken wayar hannun shi. Cikin dariya Modibo ya ce mutumina ka ji ni shiru ko? Ka san halin gimbiyar tawa sai a hankali. A fusace sarki ya dago kanshi ya watsa masa wani kallo. Ya ce ka ga malam, abin da ya dame ka ne wannan. Dan tsabar rashin mutunci ka tafi gaban mutane zaune a cikin mota kamar wasu marasa abin yi. Dubi time fa. Ya faɗa yana kallon haɗaɗɗen agogon da ke ɗaure a hannun shi. Ya ci gaba da cewa tun misalin 8:15, duba fa sai yanzu ka dawo 9:25. Ni irin zancen da za ku yi da kai da ‘yar tuwo-tuwon naka ai ya ci a ce ka tuna da ni. Tunda dai ni ba banza ba ne da zaka shanya ni kamar wani shashasha. Ya ƙara shi maganar cike da masifa. Tun da ya fara magana gaban ta ya dinga faɗuwa, ko cikin mafarki ta ji wannan muryar ba za a taɓa mancewa da mai ita ba. Sarki ne Yarima Sarki Almustapha mai martaba. Sarkin garin nasu mai adalci. Gabanta ne ya ci gaba dukan koko jin sunan da yake kiranta da shi, wai ‘yar toto. Rai a ɓace Modibo yake kallon shi. Jikin shi duk yayi sanyi jin irin baƙaƙen maganganun da sarki yake wa Balaraba. Kwata-kwata ya rasa me zai ce masa. Kallon Balaraba yayi jiki a sanye ya buɗe baki zai magana. Ta saurin tarasa fuska babu yabo babu fallasa ta kalle shi a nutse. Ta ce kar ka ɓata ranka akan abin da abokinka ya faɗa a kaina. Tabbas kamar yadda ya faɗa cewa ni 'yar bakin kasuwa ce, haka abin yake. Duk da nake 'yar toto ban taɓa nema a gurin uban kowa ba. Saboda haka babu wani maluki mutum da ya isa ya zo har ƙofar gidan mu ya ce zai ci min mutunci in ƙyale shi, komai kuɗin shi da mulkin shi wallahi. Hanisa ta kalli sarki da ke zaune cikin mota yana jin duk abin da take cewa. Kwata-kwata bai yi mamakin jin abin da ta ce ba, saboda tunda ta fara magana ya gane kowa ce ce. Tabbas muryarta ba za ta taɓa ɓace mishi ba. Wayar shi yake duba amma hankalin shi na kanta duk da cewa akwai duhu a gurin. Hakan bai hana shi kare mata kallo ba ta kasan idon shi. Cikin isa da gadara Balaraba ta kalle shi keke. Ta ce idan ka isa kai wani ne ka ajiye wayar mu yi magana da kai. Bari ka ji wani abu, ni suna na Balaraba Ayuba Tanko kamar yadda ka sani. Kana ji ko? Ta faɗa tana huci. Ta ci gaba da cewa kai kuma in har ban mance ba kai ne Almansur sarki dan sarki Almustapha. Haka ne ko ba haka ba? Ta faɗa cikin sigar tambaya gashi ta tsire shi da ido.
Tana tsaye babu fargabar komai a tattare da ita. Cikin jarumta ta ci gaba da cewa, wallahi baka isa ka zo har ƙofar gidan baka ci min mutunci, domin ni ba ni na kira ka ba. Tsit gurin yayi Modibo yana mamakin jarumta irin ta Balaraba. Ko shi da yake namiji ba zai iya tsaya a gaban Almansur ya gaya mishi magana irin wannan ba, saboda kwarjinin da Allah ya mishi. A tsanake ya ɗago kanshi, fuskar shamur take, ko da wasa bai kalli inda take tsaye ba. Murya a cunkushe ya ce, in ka gama abin da kake ka shigo mu tafi, in kuma baka gama ba zan wuce kawai sai ka taho. Wanda yake faruwa ne tsakanin ku? Naga kamar akwai abin da kuke ɓoye min. Gaskiya ban ji daɗin irin yadda kuka gaisa da junan ku ba, abin bai min daɗi ba. Modibo ya faɗa yana kallon Balaraba. Murmushi ta mai cike da takaici ta ce, Yusuf abokinka ɗan rainin hankali ne. Wallahi ni kuma ka san bana ɗaukar raini. Ni 'yar talaka ce amma bana nema gurin wani. Sabida haka babu mutumin da ya isa ya zage ni ban rama ba. A fusace sarki ya buɗe murfin motar. Balaraba na tsaye jikinta ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Cikin tsoro ta matsa gefe, gabanta yana dukan koko. Duk da cewar babu wadataccen haske a gurin sai hasken farin wata, hakan bai hana ta hango tsantsan ɓacin rai a fuskar shi ba. Ganin fitowarsa ya sa Buba direba da ke can gefe a tsaye saurin karasowa gurin, yana baza babbar riga. Yana zuwa ya zube a gurin gami da dunkule hannunsa alamun jinjina. Ya ce, ranka ya daɗe, akwai abin da za a yi maka ne? Cikin wani irin murya ya ce, babu abin da za a yi Buba, kuma inda kake. Buba ya miƙe da sauri kan shi a ƙasa ya ce, Allah ya taimaki Yarima sarki, Allah ya ja zamaninka. Da sauri Balaraba ta ɗauke kanta ganin ya maido da hankalin shi kanta, ya zuba mata ido kawai yana kallo. Lokaci guda ta nemi nutsuwarta ta rasa, jikinta ya mugun sanyi. Ganin shi ta yana matsowa kusa da ita a hankali, fuskar shi a murtuke. Jinsa dab da ita ya sa ta jingina da jikin motar a karo na biyu. Kamshin turarensa duk ya cika mata hanci. Ya tsaya dab da ita sosai har numfashinsa yana haɗuwa, sannan ya kafe ta da idanuwansa masu tsananin kaifi da ƙasar jikin duk wata ya mace mai ji da kanta. A nutse ya buɗe bakinsa ya ce, duk abin da kika yi a yanzu ba zan yi mamaki ba, saboda na san zaki yi abin da ya fi haka. Wani irin kamshi ta ji yana fita daga bakin shi lokacin da yake mata magana. Kanta ta sunkuyar kasa, gabanta na lugude. Tunda take babu wani ɗa namiji da ya taɓa fuskantar ta kusa da kusa kamar haka. Kokari kawai take yi ta kwaci kanta amma babu hali, saboda yanda ya bake bake a gurin. Duk tsawonta ya rufe, duk tsawonta amma sai da nashi tsawon ya rufe ta. Sai da ya yi tsayin minti 2 kafin ya ƙara magana, sannan ya ce, babu mamaki duba da yanayin unguwar da kika taso a ciki. Babu abin da yake damun ki sai tsantsar jahilci da gidadanci da zama cikin maza a cikin kasuwa. Shashashan yarinya kawai. Zan koya miki hankali, zaki nuna min da me kike gadara da kike wa kanki kallon ke wata abati. Yana gama faɗan wannan magana ya tattaro yawu a bakin shi ya daidaici fuskar ta ya tofa mata. Ya ɗora mata da wani banzan kallo. Ya ce, ina sauraron ki, ki ɗauki hukuncin da zaki ɗauka a kaina. Hannu kawai ya ɗaga Abuba direba da sauri ya ƙaraso wurin. Cikin nutsuwa ya maida idon shi kan Modibo ya ce, ni zan wuce, na ga alamar baka da ranar tafiya. Ka kawo ni gurin yarinya mara tarbiyya tana nema ta zage ni. Cikin daga murya Balaraba ta ce, to in na zage ka me zaka yi min? Karkari ka sa a ɗaure ni, to ka daɗe baka sa an ɗaure ni ba. Kuma zaka san wadda ka tofa wa yawu. Wallahi sai na rama, ka ji na rantse maka. Cikin hayaniya take faɗar maganar, hawaye yana gangarowa a fuskarta. Babu zato ta ji wani sabon yawun a fuskarta ya ƙara tofa mata a karo na biyu. Bai ce komai ba ya shige mota, Buba direba ya shiga, ya kunna mota suka bace daga gurin. Modibo kamar ya ɗora hannu a ka domin takaici da sarki ya ƙunsa mishi. Ya ɗauko shi domin ya zo ya gyara mishi lamarinsa a gurin Balaraba, ya zo ya ɓata ɗaya goma bata gyaru ba. Yanzu yaya zai yi? Cikin muguwar kunya gami da jin nauyi ya kalli Balaraba tana goge hawayen bakin ciki. Tana sane ta matse kukan bata yi a gaban shi ba saboda kar ya ga gazawarta. Sai bayan ya tafi hawaye balle mata kamar me. Tunda take a duniya babu mahalukin da ya taɓa yi mata tozarci irin na yau. Dole ne ma sai ta rama wulakancin da mutumin ne ya mata. Ki yi haƙuri don girman Allah Balaraba, hakan ba halin shi ba ne. Da na san abin da zai faru a tsakaninku da ban gayyato shi ba dama.
Dama da yaya ya yarda zai zo ɗin. Ki yi haƙuri, dole zan ɗauki mataki akan haka, saboda ke kanki ki ba da daraja da mukami a cikin zuciyata. Fuskarta ta goge da hannuwanta duk biyun, fuskarta haɗe ta ce, ya kuke da shi? Ma'ana menene alaƙar ka da gidan sarki? Tsayuwa ya gyara sosai yana fuskantar ta ya ce, ni sunana Yusuf kamar yadda kika sani. Amma mutan gida suna kirana da Baddubo. Asalin sunan kakanmu a gare ni, shi yasa suke kirana da hakan. Sarki Almustapha wan mahaifina ne, Waziru Zayyanu. Da sauri Balaraba ta ɗago kai tana kallon shi cikin mamaki. Ya ci gaba da cewa, Sarki Almansur ɗan uwana ne na jini kuma amini na. Abokina, tare muka yi karatu da shi, tare muke rufewa mu kashe, amma halin kowa daga cikinmu daban yake da na ɗan uwan shi. Yana da sauƙin kai sosai in ka fuskance shi, amma ba shi da haƙuri ko kaɗan in ka taɓa shi. Mugun muskili ne sosai, shi yasa ne mamakin abin da ya haɗa ku. Har kuke faɗa da junan ku da baƙaƙen maganganu. Da alama akwai abin da ya taɓa haɗa ku tun a baya. Shiru ta yi na minti 2 ta kalle shi a natse ta ce, kana kallon shi ya min wulakanci har da tofa min yawo baka ce komai ba. Dama ka ɗauko shi ne domin ya zo ya wulaƙanta ni. Babu komai, na gode kawai. Tana gama faɗar maganar ta ta kama hanya ta bar shi tsaye a gurin. Tafiya take kamar za ta kifa, jin zuciya take kamar za ta ƙone saboda tsabar tiriri da take mata. Da ƙyar ta kai katangar gidansu. Madubo ko binta da kallo ya kawai har ta ɓace mishi. Jikinsa a sanye ya fito da waya ya kira ɗaya daga cikin direbobin cikin gidan mai martaba Sarki Al-Mustapha. Ya faɗa mishi unguwar da yake, ya ce ya zo yanzu yanzu ya ɗauke shi. Ana nan a tsaye a gurin sallau direba ya ƙaraso gurin lokacin 10:30 na dare. Da sauri ya buɗe motar ya fito, ya buɗe wa Modibo ya shiga suka bar unguwar. Yana tuƙi mota yana mamaki me ya kawo Modibo irin wannan unguwar. Sai da ya kasa haƙuri ya ce, ranka ya daɗe. Na ce Allah ya sa lafiya, ko wani abu ne faru a unguwar ne? Lafiya kalau, na zo gurin wani abokina ne. Masha Allah yallaɓai, da fatan ka same shi lafiya. Alhamdulillah, Modibo ya faɗa yana jin zuciyar shi babu daɗi. Sarki ya cuce shi, yanzu yaya zai yi shawo kan Balaraba? Yana zaune. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.